إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفو والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, 19 ko wani abu makamancin wannan ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda ya dace da 4 ga watan 7 shekara 2026 miladiya in sahal kabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a, masallacin Area 10 a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi shafi na 238 ga wayanda suke da asalin matani na wannan littafi, kuma za mu tashi hadisi afwan shafi na 48, za mu tashi hadisi na 243. Idan 'yan uwa za su tuna, ba mu gushe ba muna karatu a ƙarƙashin Kitabul Hajj. Yau za mu karanta hadisan da suke da alaƙa da tamattu'i. Kafin mu shiga a nan littafi na, malam ya yi wata shimfiɗa mai muhimmanci. Malam ya ce al'ansaku thalatha, wato aikin haji yana da nau'uka guda uku. Annawul awwal at-tamattu, nau'i na farko shine abin da ake cewa tamattu'i. Wan nau'u Thani qiran ko al-qiran, nau'i na biyu shine nau'in da ake cewa qirani. Wan nau'u Thani qiran, nau'i na biyu shine nau'in aikin haji da ake cewa qirani. Wan nau'u thalith ifrad, nau'i na uku shine aikin hajjin da ake cewa ko nau'in da ake cewa ifradi. Menene ma'anoninsu? Malam ya ce amma tamattu'u, nau'in aikin hajji da ake cewa tamattu'i, fa huwa an yahruma bil umrati fi ashhuril Hajj. Maniyaci ya ƙulla niyya, sannan ya ɗauki harama ta umara a cikin watannin aikin hajji. Ya zamanto umara zai fara yi a lokacin da ya zo miƙati, ya yi niyya wato ta umara, sannan daga baya aikin hajji. Thumma yafruqu minha, daga nan sai ya kammala umara din. Wa yahruma bil hajji fi ammihi, sannan kuma wato sai ya ɗauki niyya ko ya ƙulla niyya ta aikin hajji kuma lokacin da 9 ga wata, yau tarwiya kenan, to sai ya ƙulla niyya ta aikin hajji.
Kaga anan yayi niyya ta ayyuka guda biyu, umra sannan aikin haji. Wa amma al-qiran, to sai kuma aikin haji da ake cewa al-qiran, fa huwa an yahruma bihima jami'an, shine mutum zai ƙulla niyya ta umara da aikin haji a haɗe a lokaci ɗaya. Aw yudkhil al-hajja ala al-umra, ko kuma ya shigar da aikin haji din akan umara. An gane? Ta yadda zai yi su a haɗe, niyya a lokaci ɗaya. Fatatadakhalu af'aluhuma, dan haka sai ya zamanto ayyukan nasu suna shiga, wani na shiga cikin wani. Wa amma al-ifrad, amma nau'in aikin hajji da ake cewa ifradi, fa huwa an yahruma bil hajj mufridan, shine maniyaci ya ƙulla niyya ta aikin hajji kadai, mufridan lahu anil umra, shi kadai ba tare da umara ba. Ya zamto lokacin da ya zo miƙati niyyarsa kawai aikin hajji, ba zai yi umara ba a wannan lokacin. Waqtalafa al-ulama'u fi afdaliha, malamai sun yi saɓani a cikin wannan nau'uka na aikin hajji guda uku, wanne yafi falala. Wa ya'ti insha Allah ta'ala fil ahadith al-qadima, ƙarin bayani zai zo a nan gaba a hadisai masu zuwa. To asali wa'innan su ne nau'ukan aikin hajji guda uku, ko dai wato an ta hujja, ko kuma ka ce al'ansakul hajji wal umara thalathatu adru, imma tamattu wa imma al-qiran wa imma al-ifrad. Da haka in tamattu'i ne, to lokacin da ka zo miƙati niyyar umara za ka fara yi. Idan ka je ka sauke umararka, to sai kuma ka sake ɗaukar niyya ta aikin haji daga ranar 8 ga wata. Tunda yanzu kana cikin mutanen garin Makka, to daga nan za ka ɗauki niyya. Amma lokacin da za ka zo miƙati, za ka ɗauki niyyar umara ne kawai. Ko kuma ya zamanto tun daga miƙati ka ɗauki niyya ɗin guda biyu, ta aikin haji da umara. To a wannan lokacin in ka zo, ko da ka gama umara, ba za ka yi tahalluli ba, ba za ka cire ihraminka ba. Sannan dukkan dangin nau'ukan abubuwan da aka haramta wa maniyyaci to haramun ne a gare ka, ko da za ka kwashe satuka har sai ranar 9 ga wata ta zo, an shiga an fara a manasikul hajj an ƙare, to sannan ne za ka yi tahalluli. Da haka kirani ya fi wahala. Shi yasa za ka ga galibin mutane 'yan kaɗan ne suke yin kirani, domin shi za ka yi ta zama cikin ihramin ka ne, ba za ka rufe kanka ba, ba za ka sa turare ba, ba za ka aske gashin kanka ba, ba za ka yi kaza ba, ba maganar ɗaura aure, ba maganar kusantar iyali, duka dangin nau'ukan abubuwan da aka haramta ba za ka yi su, domin suna haɗa ne. Haka za ka yi ta zama har sai lokacin da aka zo aka kammala aikin hajji. Idan kuwa tamattu'i ne, afwan, idan kuwa ifradi ne, to idan za ka yi ifradi shi kenan, dama aikin hajji kawai ka zo yi. Ina fatar an fahimta. Mu karanta hadisi na farko. An Abi Hamzata Nasr bin Imran as-Dabai. عن أبي حمزة نصر بن عمران الضبعي قال: سألت بن عباس عن المتعة فأمرني بها، وسألته عن الهدي قال: فيه جزور أو بقرة أو شاة أو شرك في دم. قال: وكأن أناسا كرهوها، فنمت فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي: حج مبرور ومتعة متقبلة. فأتيت بن عباس فحدثته فقال: الله أكبر، سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hamza, alkunyarsa kenan, sunansa Nasr ibn Imran ad-Dabi, tabi'i ne. Yake cewa: sa'altu bana Abbasin anil mut'ati, na tambayi Abdullahi ɗan Abbas dangane da mut'a. Amma mut'a anan mut'atul hajji ake magana, shine wato wannan sauƙi da ka samu bayan kammala ayyukan umara, ka cire ihrami, ya zamanto yanzu duk abubuwan da aka haramta maka sun halatta a gare ka, shi yasa aka kira shi da mut'a, mut'atul hajji kenan. Na tambaye shi dangane da mut'atul hajj, fa amarani biha, sai ya umarce ni yace: eh, ka je kayi tamattu'inka a aikin haji. Wa sa'altuhu 'anil hadi, sai na tambaye shi dangane da hadaya, wace dabba ya kamata maniyaci ya yanka. Ƙala, sai ya ce: fihi jazurun, za ka iya yanka jazur, raƙumi ko raƙuma, au baƙaratun, ko wato sa, au shatun, ko akuya, au shirkun fi damin, ko kuma wato ku yi haɗaka, ya zamto misali ku biyu har zuwa abin da ya kai mutum bakwai, sai ku saya raƙumi ɗaya sai ku yanka a matsayin hadayarku, ko kuma daga mutum biyu abin da ya kai har mutum bakwai ku yanka sa a matsayin hadaya. Shine au shirkun fi dami, ko ku yi haɗaka a cikin yanka wata dabba domin ibadar zubar da jininta. Ƙala, shi wannan Nasr ibn Imran ya ce, wa ka'annan nasa wa ka'anna unasan karihuha, sai ya zamanto kamar akwai mutanen da suna ganin bai kamata a yi tamattu'i ba daga cikin sahabbai. Fara'aitu fil manami, sai ne mafarki, na gani a cikin mafarki na, ka anna insanan, kamar ga wani mutum, yunadi, yana kira, yana cewa: hajjun mabarur, albishirinka, aikin hajjin ka karɓaɓɓe ne, kamar ana mishi congratulation, wa mut'atun mutaqabbala, haka mut'a da kai, mut'atul hajj, tamattu'i da kai, kai aikin haji a bisa sifa ta tamattu'i, an karɓa. Fa ataitu bana Abbasin, yace da safiya ta waye na samu lokaci sai na zo wajen Abdullahi dan Abbas, fa haddathtu, sai na bashi labari ga abin da na gani. Fa qala: Allahu akbar. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce: Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, ai da ma sunna ce ta Abul Qasim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ake yi wa alkunya da Abul Qasim. Akwai maganganu da suke nuna cewa baya halatta kai alkunya da Abul Qasim, saboda alkunya ce wadda take specified zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine malam yace darussan da zamu koya a ƙarƙashin wannan hadisi: jawazu tamattu'i wal itiyani bil umrati fi ashhuril hajj. Ashe ya halatta kai nau'in aikin hajjin da ake cewa tamattu'i, sannan ka zo da umara ka fara yin ta a cikin watannin aikin hajji, kaman uqida alaihi al-ijma'u fi ma ba'd, kamar yadda aka kulla ijma'i akan wannan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, annal murada bil hadi al madhkuri fi qawlihi ta'ala, abinda ake nufi da hadaya da aka ambata a cikin hadisi da yace wa sa'altuhu 'anil hadi, shine fadar Allah madaukakin sarki da yace famastaysara min al hadi faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi.
Wanda ya yi tamattu'i, ya fara yin umara, sannan ya yi tahalluli, daga baya kuma ya shiga yaƙin haji, to ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Albadanatu aw albaqara, ana magana ne akan ko dai raƙumi, shine albadana, jam'in sa albudun, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, ko kuma albaqara sa, aw shirku fihima, ko kuma ayi hadaka a ciki ta yadda mutum biyu ne, uku ne, huɗu ne, kar dai su wuce bakwai, kamar wajen layya. Aw sha, ko kuma tunkiya ko akuya. Na uku, alisti'nasu bir ru'ya fi ma yaqumu alaihi ad-dalil ash-shar'i. Ashe akan samu ƙarfin gwiwa da mafarki a cikin abin da dama shari'a ta zo da shi. To sai kai mafarki, to kaga yanzu ka ƙara samun me? Ƙarfin gwiwa. Ta'yidan biha, dan wannan ya zama ƙarfafawa da wannan mafarkin. Li'annaha azimatul qadari fi shar', mafarki yana da matsayi a shari'ar musulunci. Wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, mafarki wani kaso ne, wani yanki ne daga cikin ɓangarora 60, 46 na annabta. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce hadha al-isti'nas wa tarjih la yunafi al-usul. Wannan ƙarfin gwiwa da aka ce ana iya samu ta hanyar mafarki baya kore abin da yake shine asali. Ma'ana wannan baya nufin idan kaya mafarkin wani abun da baya da asali a shari'a ba za a karɓa ba, za a kuma zuwa ga asali. Asali shine akan karɓi shari'a ne ta hanyar nassi. To ko da za ka yi mafarki cewa an ce ka yi kaza, ba za a karɓi wannan ba. Amma idan abin ya dace da abin da nassi ya zo da shi, to ya zamanto ƙarfafawa kenan. Na huɗu, alfarhu bi isabatil haqq. Ashe ya halatta kai murna idan ka dace da daidai. Waligtibatu bihi li'annahu alamatu tawfiq, da kuma fatan maimaituwar abun da gurin faruwar haka, domin alama ce da ke nuna an karɓi abun da kai na aikin ibada. Hadisi na gaba, an Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Hafsat matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annaha qalat, ummuna Hafsat Allah ya kare yarda da ita ta ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma sha'anun nas hallu min al-umrati wa lam tahilla anta min umratik. Me sha'anin mutane, su sun yi tahalluli, sun sauke wato a ihramin su da wato sun kammala aikin su na umara kuma sun cire ihrami, yanzu dukkanin abubuwan da suka haramta a gare su sun halatta a gare su, amma kai baka yi hakan ba, har yanzu baka warware umararka ba, gashi ka kammala ayyuka amma kuma ka ci gaba da zama cikin mai ihrami. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni labbattu ra'si, na riga na sanya wa kaina wani nau'in tulare wanda zai sa gashi ya cure waje ɗaya. Wa qallattu hadi, kuma na taho da dabbata ta hadaya, na riga na zo da ita. Fala uhillu hatta anhar, da aka baya halatta in warware wato ihrami ko niyyata har sai lokacin da na yanka bayan na kammala aikin haji. Mu karanta al-ma'anar ijmali dan ta ƙara fito mana da ma'ana ga wanda suke da sharhi. Ahrama an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hajjati al-wada'i bil umrati wal Hajj. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a hajjin bankwana da yayi ya kulla niyya ne daga miƙati Dhul Hulaifa, a cewa niyya ta umara da kuma aikin hajji.
Ana kiransa hajjin bankwana domin daga wannan haji ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake komawa ba, sannan kuma wato kusan shekara bata zagayo ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba wai dan ya ta yin aikin haji ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin haji ɗaya yayi a rayuwarsa. To shine a nan dai malam ya ce ahrama an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hajjatil wada'i bil umrati wal Hajj. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulla niyya daga miƙati Dhul-Hulaifa tare da saka ihramin sa a shekarar da ake cewa ko kuma a hajin bankwana, sai ya kulla niyya ta nau'in ayyukan ibada guda biyu, umra da kuma aikin haji. Wasaƙal hadiya, ko manzon Allah ya koro dabbarsa ta hadaya. Wa labbada ra'sahu bima yumsikuhu min al-intishar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya haɗa gashinsa, kamar ka ce ya tattara shi ta hanyar saka abin da zai hana shi watsewa. Kasan Larabawa suna da yalwar gashi, to tunda za a ɗauki dogon lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa wani nau'in turare wanda in kasa an ce yana da ɗauri haka ko danko, zai sa gashin ya cure. Li'anna ihramahu sayatulu, domin ihramin sai zai ɗauki lokaci mai tsawo. Wa harama ba'du ashabihi ka ihrami, wasu daga cikin sahabbansa suka yi niyya irin tasa, ma'ana suka yi niyyar ƙirani kenan, ta yadda suka yi niyyar umara sannan aikin haji, suka ce labbaik Allahumma hajjatan wa labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Wa ba'dhum ahrama bil umra, wasu kuma suka yi niyya, suka kulla niyya ta umra kawai, shine su tamattu'i kenan za su mutamatti'an, ka gani, biha ila al Hajj, da niyyar in suka kammala umara za su yi tahalluli, sannan kuma su zauna garin Makka har zuwa lokacin da a ranakun aikin hajji za su zo. Wa akatharuhum lam yasuqil hadiya, mafi yawan su ba su koro a dabbar su ta hadaya ba. Wa ba'dhum saqa, wani sashe na sahabbai kuma shi ma su ma sun zo da dabbar su ta hadaya. Falamma wasalu ila Makkata, to lokacin da suka ƙaraso garin Makka, wa tafu wa sa'au, suka yi dawafi suka yi sa'ayi, amara man lam yasuqil hadiya min al mufridina wal qarinina an yufsikhu ko fasaka yufsikhu za a ce fasakha yafsukhu fi'li ne thulathi, an yafsukhu hajjahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni da wanda suka zo da niyyar kirani irin niyyar da yayi, da kuma wato wa'inda suka yi niyyar ifradi amma ba su koro dabbar su ta hadaya ba, wa'inda ba su koro dabbar hadaya ba, cewa su fashu, wato su warware niyyar tamattu'i da suka yi ko ifradi su koma tamattu'i. Muna ganewa kuwa? Da aka zo miƙati, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai yayi niyya ta umara da aikin haji a haɗe, kuma dama ya taho da dabbarsa ta hadaya. To sai wasu sahabbai su ma sun zo da dabbarsu ta hadaya, wasu kuma ba su zo da ita ba. Wa'insu sai suka yi irin niyyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, cewa labbaik Allahumma a umratan wa hajjan a haɗe. Wasu kuma suka ce a labbaik Allahumma umratan kawai, ‘yan tamattu'i kenan. Wasu kuma suka ce labbaik Allahumma hajjan, ‘yan ifradi kenan. To da aka zo garin Makka aka yi ɗawafi, tunda dama an wuto rukuni na farko, Daga cikin rukunan umara shine niyya daga miƙati ko? An yi ɗawafi, kaga na biyu kenan. An yi sa'ayi, na uku kenan. Kusa yanzu abu da ya rage. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da waɗanda suka ƙulla niyyar ƙirani irin niyyar da ya amma ba su zo da dabbar su ta hadaya ba, da kuma wanda suka ƙulla niyyar ifradi amma ba su zo da dabbar su ta hadaya ba, cewa an yafsuku wato hajjahum, si fasku, su warware niyyar aikin hajji da suka yi, wa yaj'aluha umratan, su mera shi niyyar ne umara, wa yatahallalu, si tahalluli. An gane? Amma huwa sallallahu alaihi wa sallam, to amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man saqal hadiya ma'ahum minhum, da duk wanda ya koro ya zo da dabbarsa ta hadaya daga cikin sahabbai, fa baqau ala ihramihim wa lam ya hullu, sai suka ci gaba da wa lam yahillu, afwan, halla yahillu ya kamata ko, domin in kace halla ya hullu ma'anarsa wato saukar abu. Akan ce halla hallal Madina ko halla ya hullu, amma ka ce halla ya hillu ma'anarsa shine tahalluli kenan. Wato larabci na da matsala. Wa an yatahallalu ko fa baqaw ala ihramihim wa lam yahillu, sai ba su yi tahalluli ba, tunda sun riga sun zo da dabbar su ta hadaya. Fasalatu zawjatuhu Hafsatu, sai matarsa Hafsat ta tambaye shi, lima hallan nasu wa lam tahil, me yasa ya Rasulullah mutane sun yi tahalluli kai kuma baka yi ba? Qala, sai ya ce, li anni labbattu ra'si, domin ni na riga na tattara gashi na kai ta hanyar saka wani sinadari ko wani turare mai sa wurin yayi danko. Wa qallattu hadiyi wa suktu, na riga na zo da hadayata na daure ta. Wa hadha mani'un li min at-tahalluli, wannan shine abin da ya hana ni in yi tahalluli, domin na zo da niyyar kirani kuma na riga na zo da me hadaya, dabbar hadaya. Hatta yablugal hadiyu mahilla, ka gani ko, har sai dabbar ta zo inda za a yanka ta an yanka. Ai kaga can haka Allah ya faɗa ko, faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj. Kafin nan me farkon ayar? Wa anfiqu mimma razaqa minna wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa asinu inna Allaha la yuhibbul muhsinin. Wa atimmu al Hajj wal umrata lillah faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi ko wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadiyu mahilla. To kaga kenan duk abin da ya zama mahdhuratul Hajj ba za a yi su ba har sai an yanka dabba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan hatta yablugha al hadiyu mahilla wa huwa yawman qida'il hajji yawman nahri, kuma shine yini na ƙara aikin haji, yawmun nahar, ranar yanka. An gane? To malamai suka ce me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su warware ƙiranin su ko ifradi su koma tamattu'i? Shi kansa ya faɗa ya ce lawista qabaltu mastadbartu lama suqtul hadiya ko kama qala. Da za a maido mani baya ta koma gaba, da za a ce za a maido mani jiya ta koma yau, ya ce da ban zo da hadayata ba. Ma'ana kenan shi ma da yayi me, da yayi tamattu'i. An gane? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya taho da dabbarsa ta hadaya. Law istaqbaltu mastadbartu. Ba wani ya fassara ya ce da a ce za a juyo da inda na fuskanta abinda na ba da baya.
Kaga kuskuren fassara abu kenan, in dai ba wani malami ya koya maka. Irin wannan jumlolin ba yadda zaka taɓa iya fassara su daidai. In dai fassara ka ce lawis taqabaltu mastadbartu lama suqtul hadiya, da a ce za a maido mani jiya ta koma yau, ko da za a maido mani da baya ta dawo gaba, ma'anarsa a ce jiya ta dawo mini yau, ce to da ban koro dabba ta ta hadaya ba. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa dan da ya riga ya zo da ita dabbar, to da haka ba yadda za a iya canza. To da wannan ne galibi wasu malamai suke ganin tamattu'i ya fi falala, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya ba, shi kirani yayi, to amma ga kuma abin da ya faɗa. Duk da za ga da yawa daga cikin wanda suke riko da Malikiya, Malikawa kenan, irin masu cewa ana malikiyun ɗin nan ma hayitu wa in amut fa wasiyati lin nasi an yatamalaku, da su za a ga sun fi yin kirani. Ko lokacin da muka yi ibada akwai wani da na sani, babban malami ne a nan ƙasar, wani Dr. Muhiddin, shi kirani yayi. Domin ba kowa zai iya kirani ba, akwai wahala, za ka yi ta zama cikin me, cikin ihrami. In za ka yi sati 2 ne haka za ka yi ta zama, in sati 3 ne haka, ba ko lulluɓe kanka ba za ka yi ba in ka zo kwanciya, ba za ka saka ko ɗan ƙaramin gajeren wando ba za ka saka ba, haka za ka yi ta zama. Shi yasa yana da wahala. Wasu kuma suna ganin cewa kirani ɗin shi ya fi, amma dai gaskiya almuhaddithun suna ganin cewa at-tamattu afdal. Ma yu'khadhu min al-hadith ƙaunin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajja qarinan. Shi za mu gane a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajjin sa kirani yayi, kama taqaddama tahqiquhu, kamar yadda tahqiqin wannan ya gabata. Na biyu, mashru'iyyatu sawqil hadi min al-amakin al-ba'ida. Ashe ya halatta in zaka je aikin haji, musamman a lokutan da suka gabata, ka koro dabbar ka ta hadaya koda daga wuri mai nisa ne. Domin kaga tsakanin Makka da Madina how many kilometers? Almost 400 plus. Wa ko manzo Allah ya zo da me? Ya zo da dabbarsa ta hadaya ko dabbobinsa. Wa annahu sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sunna ce ba laifi ba ne. Amma yanzu kaga da yake jirgi ake shiga, ka ji da ragon ka ce sai dai in kana da private jet ko yawa. Na uku, mashru'iyyatu taqlidil hadi, shar'anta wato yi wa hadaya, dabbar hadaya ka kulla mata wani abu. Wadhalika bi an yuda'a fi riqabiha qala'id min al-ashiya'i allati la yajurru 'adatan bi taqlidiha biha, la yujarru ko zai zama la yujarru 'adatan bi taqlidiha biha. Mutum ya sanya wa dabba wani maɗauri a wuyanta, irin abin da galibi ba shi ake sa wa dabba ba a jata da shi. In misali ka sa igiya, dama ai dabba ana sa mata igiya a mai a jata da shi, wannan is normal. Wani abu dai haka wanda ba shi aka saba saka mata ba. Wal hikmatu fi dhalika, hikimar da ke cikin wannan, ilamuha lituhtaram ko fala yuta'arrad laha, domin a ganta a matsayin dabba ta musamman, saboda dabba ce da za a yi hadaya da ita. An gane shi ne amfanin saka mata wannan alamar, domin kila in cikin dabbobi take, kila ka zo wasu kana da niyyar ka sayar, wasu kuma ka yi mai, wasu ka yi hadaya da su, tunda ya halatta kai kasuwanci a garin Makka kuma kai aikin hajjanka. Alaysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum ko fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. To dan a bambanta. Na huɗu, mashru'iyyatu wato talbidi sha'ari al-mursal fil ihram, shar'anta talbidi sha'r, wato tattara gashi waje ɗaya, al-mursal gashin da yake ya rarrabu ya sauka, fil ihram alhalin kana cikin ihrami.
Kama huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Wadhalika, hakan ya faru ne bi an ja'ala fi sha'ri ma yumsikuhu min al-intifash. Manzo Allah ya saka wa gashin sa abin da zai riƙe shi, ya tattara shi waje ɗaya, ya hana shi wawwatsewa, shine al-intifash. Na biyar, anna sauqal hadi min al-hilli yamna'u al-muhrimu min at-tahallul hatta yanhara hadayahu yawman nahar. Ashe koro dabba ta hadaya, idan ka riga ka zo da ita daga alhil, wajen harami kenan. In ka zo Makka akwai alama da ake sawa wanda shine boundary na haram, inda za a ce daga nan duk wanda yake mushriki ko ba musulmi baya shiga, baya tsallake nan. To daga nan ne haram. To in dai ka zo da dabba daga wajen alharam, ka riga ka jawo ta, kila kana cikin mutanen garin Makka, ko kuma a dama lokacin da za a yi aikin hajji din kana cikin garin Makka kuma ka zo da dabbarka, to yamna'ul muhrima min at-tahallul, wannan yana hana maniyaci yayi tahalluli hatta yanhara hadayahu yawman nahri, har sai ya yanka ya soke dabbarsa ta hadaya ranar suka. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza ba daga qirani zuwa tamattu. Na shida, idan lam yasuqil hadaya, idan mutum bai koro dabbarsa ba idan mutum bai koro dabbarsa ba ta hadaya, fa yushra'u lahu, to an shar'anta masa, an bashi dama, fasxu hajjihi ila al-umra, wato faskhin hajjinsa daga umra, ma'ana sai ya koma ya canza kenan. Wa yahilla minha, yayi tahalluli, thumma yahruma ko thumma yahrumu bil hajji fi waqtihi, sannan daga baya sai yayi niyyar aikin haji, an gane, a lokacinsa. Alhadithu, ko da ke ba sai mun karanta nan babba saboda akwai bambanci. An Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala, an karbo daga Imran dan Husayn, Allah ya kare yarda da shi, ya ce: unzilat ayatul mut'ati fi kitabillahi ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينزل قرآن بحرمتها ولم ينه عنها حتى مات. فقال رجل برأيه ما شاء. قال البخاري: يقال إنه عمر. ولمسلم: نزلت آية المتعة، يعني متعة الحج، وأمر بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم لم تنزل آية تنسخ آية متعة الحج، ولم ينه عنها حتى مات، ولهما بمعناه. نعم. Wannan hadisi an karbo shi daga sahabi Imran dan Husayn, Allah ya kare yarda da shi, ya ce: unzilat ayatul mut'ati fi kitabillah, an saukar da aya ta mut'atul Hajj. Kamar yadda muka faɗa, mut'a akwai mut'atul Hajj, akwai kuma mut'a da muka sani wadda aka haramta, mut'a ta aure, an-nikahul mu'aqqat. To ba wannan ba, wannan mut'atul Hajj. Unzilat ayatul mut'ati fi kitabillah, an saukar da aya da take bayani akan mutu'a ta haji, tamattu'i, a cikin littafin Allah. Fa fa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka yi wato tamattu'i din alhalin lokacin muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da shi ba tamattu'i yayi ba. Walam yanzil qur'anun bi hurmatiha, wata aya bata sauka ba ta haramta. Walam yanha anha hatta mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba har ya bar duniya. Faqala rajulun bi ra'ayihi, sai aka samu wani mutum ya faɗi Wani ra'ayinsa na cewa kar a yi tamattu'i, bima sha, wato bi ra'ayihi ma sha, ya faɗi abin da ya so. Qala al-Bukhari, Bukhari ya ce yuqalu innahu Umar, wasu malamai suna cewa Umar dan Khattab ne ya ce kar a yi tamattu'i din, akwai kuma dalili. Wali Muslimin, a lafazin Muslim, nazalat ayatul mut'ati, ya'ni mut'atul hajj, ayar da ke bayani akan tamattu'i ko mut'atul hajj ta sauka. Wa amarana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin aiki da wannan aya. Thumma lam tanzil ayatun tansaku ayata mut'atil hajj, wata aya bata sauka ba da take shafe hukuncin tamattu'i a aikin haji. Walam yanha anha hatta mata, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba har ya bar duniya. Walahuma bi ma'anahu, kuma wato suna da wasu riwayoyin da suke da wannan ma'anar, Bukhari da Muslim kenan. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadith, mashru'iyyatu al-mut'ati wa thubutuhu fil kitabi was sunnah, shar'anta mut'a da kuma tabbatuwarsa a alqur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mut'atul hajj, cewa ya mutum yayi tamattu'i. Na biyu, annahu qad tuwfiya annabi sallallahu alaihi wasallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya alhalin hukuncin tamattu'i yana nan wanzajje ne, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada 'an Allah ta'ala. Baya halatta a riko da ra'ayin wani ko wane ne, in dai wannan ya saba wa abinda ya zo daga Allah, abinda ya tabbata a Alƙur'ani ko a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam, aw an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, qauluhu, fadar mai riwaya, lam yanzil quranun yuharrimuha, lam yanzil quranun yuharrimuha, ba samu wata aya ta sauka ba da take haramta wato aiki da wannan aya ta mut'atul hajj. Dalilun ala thubutin naskhi fi shari'ati, wannan dalili ne da ke nuna halaccin ayi an-naskh a shari'ar musulunci, shine a shafe wani hukunci a kawo wani. Wa annal qur'ana, wato yin sakhu bil qur'an, alqur'ani yana shafe alqur'ani, wata aya tana iya shafe wata. Dalili a nan shine, ko da ke bar mu karanta wannan sana. Na biyar, qauluhu wa lam yanha anha dalilun ala jawazi naskil qur'ani bis sunnah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, bai hana aiki da wannan aya ba, dalili ne da ke nuna ashe ana iya samun hadisi ya shafe aya, shine naskul qur'ani bis sunnah. Duka malam yana kawo wannan ne, wa bari mu karanta wannan. Wa wijhatuhu, ta fuskar da zaka fahimci wannan, annahu law lam yakun an-nasku mumkinan, da a ce an-nasku ba abu ba ne mai yiwuwa, lamahtaja ila al-ihtiraz fi raf'i hukm at-tamattu, wato da bai buƙatu ba zuwa ga al-ihtiraz, wato kiyaye, wato ɗauke hukuncin tamattu'i, da ba buƙatar ya kawo shi. Athabit bil Qur'an, wanda yake tabbatacce da Alqur'ani, Min nahayin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, sai wannan ya nuna rashin hanawarsa wato tana iya tabbatar da annaskh. Duk da cewa Allah ta'ala ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Sai malam ya ce qauluhu, fadassa, qala rajulun bi ra'ayihi ma sha'a, wani mutum sai ya faɗi abin da ya so da ya daidai da ra'ayinsa. Fassarahu al-Bukhari bi Umar ibn al-Khattab. Al-Imam al-Bukhari ya ce Umar dan Khattab ne. Wa rawa aidan an Uthmana wa Muawiya radiyallahu anhum, kuma an ruwaito irin wannan hani daga Uthman da kuma Muawiya, Allah ya kare yadda da su. To me yasa suka faɗi wannan? Wa qasduhum, manufarsu a cikin cewa kar a yi tamattu'i, Allah ya qatasiran nasu ala ziyaratil baiti fi ashhuril Hajj faqat. Na kare zanto mutane sun takaitu ba za su zo su ziyarci ɗakin Allah ba sai a ashhurul Hajj. Domin kaga idan an ce a yi tamattu'i, ai da ma za ka zo ne kai niyyar umara, sannan daga baka yi aikin hajji ka tafiya ka, ba shikenan ba? An gane ko? To amma misali in ba tamattu'i ba ne ba, a ɗauka cewa misali ifradi kai, kaga kila kana tunanin ka zo ka yi me, kai umara, an gane ko? Kuma idan ya zamanto kirani ne, tunda shi kirani kana iya ka ko ba tun kafin watannin aikin haji, ko kuma cikin watannin aikin haji amma akwai tazara, kaga akwai dogon lokaci. Amma wanda zai zo ya tamattu'i, kana iya yau 7 ga wata ka shiga garin Makka kai umararka, gobe ka shiga me, ka fada aikin haji ka gama. Bayan kwana 3 da gama aikin haji kana iya baro garin Makka, shikenan. Ka gaba dai cikin kwana 6 ko gaba dai cikin kwana 6, hatta wannan ayyamu minan da ake yi kwana 1, 2, 3 ɗin nan, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara, duka gaba da sai ka gama. To amma idan kirani ne, kila ka zo irin misali tun wajen 1 ga wata, ko ka zo ma tun cikin watan kafin watan Zulhijja, to kaga za ka ɗauki tsawon lokaci. Ina fataran fahimta. To shi dalilin su kenan. Bal li yuqsat fi jami'il am, ya zamto ana zuwa garin Makka, ana zuwa ɗakin Allah mai alfarma gaba ɗaya a cikin shekara, ta yadda kila aikin haji kawai kai to a cikin, kamar yanzu wasu suna umara, kaga out of watannin aikin haji, wasu za su je wata mai zuwa, wasu za su je haka za a yi ta zuwa. Wa qasaduhum, okay, mun karanta wannan ko? Walakin kitabullahi ta'ala, to sai dai littafin Allah, ko ka ce walakin kitabullahi ta'ala ko walakin kitaballahi ta'ala, kana da fuska biyu. Walakin kitaballahi ta'ala ko walakin kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulihi muqaddiman ala kulli ijtihadin. Malam ya ce walakin kitabullahi ta'ala wa sunnatu rasulihi muqaddamani ala kulli ijtihadin. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah su ake gabatarwa gaba da kowane ijtihadi. In dai ga aya ko ga hadisi, to dama ba maganar ma ijtihadi asalatan, la ijtihada ma'an nas, ko kuma la qiyasa ma'an nas, ko ake cewa la qiyasa ma'an nas. Wallahu a'lamu bi asrari shir'ihi, Allah shi yafi sanin sirrorin da ke cikin shari'arsa. Ka samu ka ce shir'a, ko ka ce shar'a, ko ka ce shari'a. Shir'atu da shari'atu duka ɗaya ne. Wal'ana, malam ya ce yanzu ma a wannan zamanin, ma ijma'in nasi ala jawazi tamattu'i wa itiyanihim bil umrati fi ashhuril Hajj, tare da cewa mutane sun yi ijma'i cewa tamattu'i Nau'in aikin haji ne karɓaɓɓe, da kuma yadda suke yin umara sannan su yi aikin haji. Lam yakhil baitu min az-zawwar. Ɗakin Allah mai alfarma bai taɓa katsewa ba, bai taɓa yankewa ba daga masu ziyara, fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Nasallallahu ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, an yu'liya kalimata, ya ɗaukaka kalmarsa, wa an yunshira dina, ya yada addininsa, wa yuqima sha'airahu, amin. Allah ya tabbatar da alamomin addinin musulunci a gaba ɗaya. Nan za mu tsaya, ma kafin mu yi addu'a ta ƙarshe, tambaya kamar me? To babarinsa muka yi ba, ƙila matsalar shi nan yadda ya kawo su, sai ya fara kawo na Abdullahi dan Umar ɗin. Eh, ai ga wanda muka karanta nan na Hafsat shine na 245. Ok, da yake ni mai sharhi ne, next time kila sai mu riƙa dubawa wannan. Insha Allah lokaci daga za mu karanta shi. Daga ƙarshe akwai sanarwar da nake so in yi, musamman abin da ya sa zan yi sanarwar, akwai mutum ɗaya, biyu, uku wanda su duka zan nemi su yi wannan abin nan. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa limamai na wannan masallacin, yana da program da yake yi na PhD ɗinsa. So kun san akwai irin kamar questionnaire da ake cikewa. To abin kuma yana da alaƙa da wato wata hanya ce ta samar da wani tsari wajen kamar abin da ya shafi, to kan ne nawa kaga, abin da ya shafi kamar foundations ko kawa kamar sadaka, amma ta hanyar kamar application haka, ko ai digitalizing ɗin abin da zan iya tunawa kenan. To kusan ana buƙatar mutane ɗaruruwa ko 200 ko wani makamancin wannan a ce sun cike. To amma ka san mutanenmu muna da ƙaranci na reading culture. Inda aka ce abu ne sai ka karanta, to mutane ba su son wannan. To muna fatan yan uwa su cike wannan abin nan din, musamman da Malam Abdulaziz da kai Ustaz da Malam Muhammad da Alhaji gashi nan, duk su ina da nambobin su kuma muna chatting. Zan tuttura muku link din da Allah sai ku, mutum zai saka email ɗinsa ne a farko, sannan step 1, step 2 za ka ga, sannan step 3, duka dai mutum ya ciccike da Allah sai a submitting, domin yana cikin hanyoyin da za a taimaka domin a samu a kammala wato abin nan din. So muna fatan yan uwa za su abin nan, wanda kuma kamar kai ma muna chatting da kai ko? Yawwa, kai ma zan tura maka. So sannan kuma wanda suke group na masallaci, an tura link ɗin wannan masallacin. So da Allah su ma za su iya amfani da wannan damar ya zamto sun cike wannan abin nan don a samu successfully a samu a kammala a kai adadin da ake buƙata na questionnaire din. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya sanya albarka. Na tuttura kusan har a group ɗina, amma ba wani response. Ka san mutanen mu sai a hankali. Wannan yasa ko mun niyya mu fara PhD nan sai mu ce kai tsaya da masters ɗinka kawai, na rikicin kai ta fama da mutane. So Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah kuma ya ba mu ikon taimakawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.